Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Mafi munin abu a ce sarki guda ya kwana a gidan karuwai. Don Allah ku duba wannan lamarin. Lumshe idanun shi yayi yana jin kalmar karuwar da ya danganta Ikram da shi. Jin yadda kalmar take dukan shi kamar ana saka bulalar ƙayar. Idanun shi ya jazir, miƙewa ya yi tare da sauka akan kujerar shi da ke fadar. Ya saka kai zai fita daga fadar. Kai waye da za mu yi magana ka mana shiru? Suka daka mishi tsawa. Wannan shine girman kuskuren da suka aikata mishi. Da haka ya an ce shiru ma magana ne. Da haka ya fice daga fadar. Tun da yake babu wanda ya taɓa gaya mishi abin da ya saka shi baƙin ciki sama da kowa. Da haka ko da ya koma gida, ɗaki ya wuce ba tare da ya kalli inda Sultana take ba. Tun da ya shiga ɗakin bai kuma fitowa ba, domin kuwa baya son magana. Fahimtar hakan da Sultana ta yi ya sa ta hana kowa ya wani abu da zai saka a yi hayaniya ko wani magana mai ƙarfi. A bakin Fidel suka ji labarin abin da ya faru. Tashi ta yi tare da shiryawa ta yi za ta fadar. Fidel ya ce mata Sultana a halin da yake ciki baya son ƙarin damuwa. Matuƙar za ki nufi fada to ba makawa kin lalata komi, don haka ki zuba ido ki ga abin da ya shirya. Yaƙin masarautar nan Sultan Ahmad Mehran ba zai iya shi ɗaya ba. Sannan kuma ke idan kika shigar mishi za su iya aikata wani abu kuma su maƙala miki. Ni tsoro na ɗaya, kar su kai wa Ikram hari, domin kuwa za su aikata hakan kuskuren da za su damu da kansu. Ya faɗa hakan a raunane domin ya san hakan ce za ta faru idan ba wani ikon Allah ba ne ya hana faruwar hakan. Numfashi ta sauke tana kallon shi ta ce mishi, ina Ikram ɗin take? Tana wajen garin Samet. To ka kai mata ɗauki mana ko a tura mata dakarun da za su kula da lafiyarta. Kar ku fara hakan. Ya faɗa hakan lokacin da ya fito daga ɗakin yana mai shirin barin gidan. A kan me? Ba mace kawai ba ce ita. Yana gaya musu haka ya fice daga gidan baki ɗaya. Can wajen gidan ya nufa don baya son abin da zai tunzura zuciyar shi. Cikin yanayin baƙin ciki yake kallon dajin da yadda komai yake zaune cikin tsarin Ubangiji da ikon shi. Yau ya yi dana sanin kasancewar shi ɗaya daga cikin gidan sarautar ƙasar shi. Damuwa ta mishi yawa, bai san da lokacin da ya ɓata a gurin ba. Kuma ba za ka taɓa tsammanin yana gurin ba don ya saje da gurin baki ɗaya. Ya rasa inda zai cusa kanshi. Don haka da ya gaji da zama ya miƙe zai dawo gida ne ya haɗu da Fidel yana neman shi. Kallon juna suka yi sannan ya ce mishi sun kai wa Ikram hari. Raɓa gefen shi ya yi tare da barin gurin, a hanzarce ya isa gidan. Kayan shi ya sauya sannan ya ɗauki gatarin shi ya nufi wajen gari. Gani yake yi dokin da yake kai ba ta gudu, duk da kuwa saurin da yake yi bai hana shi ganin nisan gidan da Ikram take ba. Ji yake yi kamar ya cire zuciyar shi ya wulla tsabar tashin hankali. Ko da ya isa ya samu dakarun da suke kula da lafiyarta duk an kashe su. Yana shiga ya same ta zaune a kan saman gawarwakin mutanen da ta kashe. Jini na ɗiga daga gefen cikinta. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya tako a hankali yana murmushin ganin yadda take riƙe da takobi. Wato salon shi ta ɗauka, wato ta yi kujera da mutane. Ganin su Izma da Nimra a gefe bakinsu a fashe ne ya sa shi kallon su da son ƙarin bayani. Muna zaune suka shigo, wai an ce su kashe Ikram. Shi ne ta ce in ji waye, sai suka ce mata Sultan Ahmad Mehran ne ya umarce su su kashe ta. Mu kuma muka ce ƙarya ne, ba za ka taɓa sakawa a kashe ta ba. Shi ne suka rufe mu da duka, daga nan ne ta ce su ƙyale mu. Ita ta yarda a kashe ta, shi ne kawai suka juya kanta da duka. Har suka janyo bayan ta ma jini na zuba. Ganin sun kama mu za su shigar da mu ɗaki ne domin ƙudurinsu, shi ne ta fara kashe su. Wallahi ba na son na ga tana kashe mutane haka. Ɗabi'ar ta mata yawa. Mace ce kuma haƙƙin jini ba zai taɓa barinta ta huta ba. Izma ta ƙara ce maganar cikin kuka da tashin hankali. Ikram, Ikram, ba ni takobin. Ya miƙa mata hannu, bata ɗago kai ba balle ya saka ran za ta amsa mishi. A hankali ya taka har gabanta ya saka hannu ya taɓa kafaɗarta. Biyo shi ta yi tare da zubewa a jikin shi. A kiɗime ya ɗago kanshi tare da kai hannun shi bayanta ya ji wuƙa a soke a bayanta. A hankali ya zare wuƙar. Kallon Fidel ya yi sannan ya ce mishi maza ka koma ka ɗauko keken doki. Da gudu ya fita tare da kallon su Izma da suke kuka kamar me. Gani yake yi kamar Fidel baya dawowa, kamar yayi kuka haka yake ganin ta.
Dan ma ya taɓa wuyanta ya ji tana raye, amma zubar jinin yana ɗaga mishi hankali. Da haka ya kalli Izma da ita ce za ta iya bashi amsa. Nimra kan tsoro ya cinye ta baki ɗaya. Ba su kira sunan wani ba, shiru tai tana nazarin abin da suka faɗa tare da kallon shi. Girgiza kai tai tare da cewa a'a. Shiru ya yi tare da sakin wani tsaki. Saboda ganin har yanzu Fidel bai iso ba, ji yake yi kamar ya kurma ihu. Da haka ya ɗauke ta can zai fita da ita sai ga Fidel nan. Aiko Sultan Mehran da ƙyar suka bari na fito, ya kalli Izma sannan ya ce musu ku fito. Ya juya tare da bin bayan Mehran. Yana fita aka buɗe ƙofar keken, ya saka ta a kujerar, sannan ya juya tare da riƙo hannun Izma ta shiga. Sannan ya kalli Fidel da yake riƙe da hannun Nimra da take kuka. "Ina da abin yi." Ya gaya musu a gaggauce. Da sauri-sauri ita ma ta shiga cikin keken. Hawa dokin shi ya Fidel ya hau gadon. Fudel ya hau gaban dokin. Ba su ɓata lokaci ba suka nufi masarautar, inda dakarun suka nemi hana keken shi. Kasancewar Sultan Mehran yana baya. Ganin shi ya dawo gaba, duk suka zube akan gwiwarsu tare da neman afuwa. Nufar gidan Mehran ya da ita, shi kuma Mehran ya nufi gidan likitan masarautar. Yana shiga ya karo da Amir Hud. "Zo mu je ka duba min mara lafiya," ya faɗa a sanye. Ko kallon Amir Hud bai yi ba, shi ma likitan hakan bai kalli inda Amir Hud yake ba. Za su fita ya ce, "Aman, ba dai akan karuwar nan bace kake damuwa?" Murmushi ya sannan ya ce mishi, "Ba ni da lokacinka." Suka fita a fusace. Amir shi ma ya fita daga gidan yana jin lalle dole ya kashe Ikram. Wannan ita ce baƙar ƙaddarar da aka ce za ta shigo masarautar. Kuma ya fahimci haka ne tun daga ranar da Sultan Aman ya saka aka hukunta Zuhair. Sannan bayan an ƙona ta, Aman ya ɗauke ta suka yi balaguro har Madinatul Ma. Wannan ya sa shi ƙara fahimtar hakan a kanta, amma baya fatan abubuwan da ya aikata su biyayya. Baya fatan abubuwan da ya aikata su bayyana har yarinyar ta sani. Tun da likita ya isa gidan yake faman bata kulawa har ya ɗinke ciwon jikinta. Mehran yana tsaye a kanta tare da sintiri. Idan kana ganin sai ka fahimci yadda Mehran ya dawo. Bayan wani lokaci likitan ya fito yana faɗin, insha Allah za ta samu sauƙi. Sannan a kula da bayanta da kuma cikinta. Za ta ji sauƙi nan da sati 2. Mehran ya tambaya a dame. Ito ya danganta da yanayin jikinta. Rike bakin shi ya sannan ya kalle shi ya ce, babu wani matsala bayan ciwon jikinta? Babu gaskiya, mun gode, in ji Sultana. Yana fita ta shiga ɗakin tare da kallon Ikram, zuciyarta a raunane yake akan yarinyar. Amma tsoron goben ɗanta take, tana gudun abin da zai je ya dawo mishi. Ikram ita ce ta dace da Mehran, amma idan ta duba yadda rayuwarsu take, zai yi wuya komai bai faru ba. Tana jin ciwon yadda komai ya caɓe mishi. Shigowar shi da yi ne ya sa ta ɗauke kanta daga Ikram. Na ji kana tambayar za ta samu lafiya nan da sati 2, me kike nufi? So nake ta shiga cikin zaɓen matan da za a yi, akan me? Zuba mata ido ya yi sannan ya saki murmushi, saboda ta zauna a matsayin shugabar ƙwarƙwarori na. Yarinyar da ke da sa'a ce za ta zauna a ƙwarƙwara. Yarinyar da take da sa'a ce za ta zauna a ƙwarƙwara. Hmm. Hmm. Ta tambaye shi tare da kallon shi, bakin shi ya gaza furta komai sai zare ido yake. Mehran, ba zan hana ka abin da kake so ba, amma ya girman hatsarin shi a rayuwarka shine iya yanzu ma an fara samun matsala, ina kuma ga ta shiga harkokin cikin masarautar. Ka duba abin da nake nufi akan Ikram. Ka yi haƙuri ka rabu da ita, ba ta da sa'a a rayuwarka. Idan so ne a duniyar nan, babu wanda ya kai ni son ka da kuma ƙaunarka da Ikram, amma dole ce ƙanwar naki za ta sa ni na iya ɗauke kaina daga Ikram. Don Allah ka rabu da ita. Girgiza mata kai yayi sannan ya juya tare da barin ɗakin. Numfashi ta sauke sannan ta kalle da Ikram take barci cikin wahala kafin ta juya ta fita. A gaskiya ba ta ƙin Ikram, amma halin da za ta jefa rayuwar shi ce take jin tsoron akan hakan, kuma ta san zai yi wuya ya rabu da ita, shi yasa take jin kamar ta kori Ikram idan ta ji sauƙi ko kuma ta saka a lalata mata jarabawar da za su yi. Amma kuma idan ta tuna yadda yarinyar ta ɓata lokaci tana zaune da Mehran, sai ta ji jikinta ya yi mata mugun sanyi. Ta ji ba ta da wani hanyar da za ta iya cutar da Ikram, sai dai kuma ba za ta iya ɗaukar kasadar barin shi ya zauna da Ikram ba. Allah ya gani ba za ta yarda da wannan tunanin ba. Gwara duk abin da zai faru ya faru, amma tabbas za ta raba su insha Allah. Da haka ita za ta zauna da Ikram har ta warke ta kuma mai da ita garinsu. Ta gaji yanzu, san ɗanta take, ba ta jin za ta bar ta ta shiga kowa.
Ƙura masu ido ya yi tare da cewa, akan me za ku ce min Sultana ta hana a cire al'adar duba al'aurar mace? Gaskiya ba zai yi ba, a cire shi ko kuma. In dai akan Ikram ce kake wannan zaƙewar, ba dai kai ba, domin haka da zaka aikata shi, shi zai sanya kowa ya zargi wani abu daga gare ta. Don haka ka ɗauke kanka akan Ikram ko kuma na sanya a fidda ita daga masarautar nan baki ɗaya, in ji Sultana. Shafa kan shi ya tare da kallon ƙasa, tabbas yana tunzura ta domin bata taɓa juyawa muradin shi baya ba sai wannan karan. Shikenan, amma ba zan lamunci kasawa ba, don wallahi idan aka min kuskure za a ga mugun tashin hankali. Ya faɗa hakan a zuciyarsa nan ya bar gurin. A cikin wannan yanayin aka fara shirya abubuwan da za a yi, duk da kuwa an fara tarbar baƙi daga yankunan ƙasar, musamman 'ya'yan gwamnonin shi. Sakinatu binta Abu Waqas da Azizatu Nisa su ne kawai suka rage ba su iso ba. Gefe guda kuwa za mu iya cewa alhamdulillah, domin jikin Ikram ya ɗan samu sauƙi. Sai dai ba ta iya jure tsayuwa ko kuma wani abun da zai sanya ta zauna na wani lokaci, sannan wani ƙarin tashin hankali yadda take wasu abubuwan kamar taɓaɓɓiya, domin za ta iya ɗaukar wasu lokuta ba ta yi magana ba. Idan kuma ka ba ta abinci za ta na kallon shi kamar ta ga dodo. Da haka wannan yanayin ya sanya shi shiga tashin hankalin da ya kasa fahimtar komai. Ita ce dai yake sakawa a gaba da tunanin halin da za ta kasance. Ganin hakan ya sa Sultana ta kuma neman Uwaisul Ƙarni, sun yi magana sosai har ya gaya mata cewa ku gode wa Allah da iya haka ne ya same ta, domin banda Allah ya taimaka na mata addu'o'i kwanaki kwanaki ba, da wallahi sai abin ya faka. Don haka ku kai mata wannan, sannan kar ki zata abin da kike buƙata za ki samu. Kar ki kuma yunƙurin raba su, hakan kuskure ne babba. Kar ki nuna wa Ubangiji wayonki. Shi da ya haɗa su shi ya san yadda zai yi da kowannensu. Don haka kar na kuma jin kin ce za ki raba su domin wani tunanin da ke ranki. Da wannan ya yi mata sallama tare da barin gurinta, haka ta kai wannan ruwan addu'o'in ɗakin Ikram ta bata. Sai da ta shanye sannan ta fita. Anni, me ke damunta ne? Ya tambaya ta ran shi a jagule. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce mishi jini yake bibiyar ta. Amma insha Allah idan ta yi bacci ta farka za ta ji sauƙi wasu abubuwan. Kasa jure bayanin da Sultana ta yi mishi da haka ya juya ya bar gidan. Bai tsaya ba sai sashin da su Izuma suke ya shiga ya same su a tsaye. Malika tana cin ƙaniyarsu. Waye ya baki damar hukunta wasu? Afwan Sultan, ba zan kuma ba. Ɗauke kan shi ya sannan ya ce musu mu je. Haka suka bi shi cikin jin daɗi ya kawo musu ɗauki. Bayan sun bar gidan ya kai su lambun da yake cikin gidan suka nufa. Tunda suka zauna ya shiru kafin ya tambaye su, Izuma, me ya faru da Ikram, domin na fahimci kun jima tare? Gyaɗa mishi kai ta sannan ta fara bashi labarin abin da ya faru. Lumshe idanun shi ya sannan ya ce musu, lallai biri ya yi kama da mutum. Sai yanzu na fahimci dalilin da ya sa take saurin fushi. Dalilai na rayuwa sun sauya ta. Ikram ɗin da da na sani ba ita ba ce wannan. Waccan yarinyar ba waccan yarinyar ba ce da na sani, halin wannan ya bambanta da waccan. A hankali yake gaya masa abin da ya faru da yadda aka kashe Noman ba tare da sanin shi ba. Amma ya san ko da ya mata bayani ba kula shi za ta yi ba. Dan ranta yana kan fansa, don haka ya ƙyale ta ta yi yadda take so. Sintiri take yi, sintiri yake hannun shi goye a bayan shi. Tun sati 2 ya samu labarin Ikram tana cikin Samet. Bai yarda ba. Sai da ya tura amintattun bayan shi mutane biyu suka je har can suka binciko mishi ita. Da haka ba zai iya ƙyale ta ba, don wallahi sai ya kuma dawowa da ita rayuwar shi. Shigowar Nawas ne ya katse mishi shirin shi. Sultan Abrad. Hmm, ya faɗa kamar zai zinduma ihu kafin ya ce mishi Ikram tana raye. Cike da mamaki ya ɗauko kanshi tare da kallon shi sannan ya ce mishi, waye ya gaya maka? Na tura har mutane biyu sun duba min ita, amma tana cikin masarautar ba ta da lafiya. Ka tabbatar sun yi aure da Numan? Ya tambayi Nawas yana mai kallon shi. I, na tabbatar sun yi aure aka kashe shi. Murmushi Abrad ya yi sannan ya ce mishi, ka ce min a daren amarcinsu ko? Ya tambaya tare da kallon Nawas. Haɗiye yawu ya sannan ya ce mishi, i Sultan Abrad. Wani irin murmushin mugunta ya tare da kallon Nawas sannan ya ce mishi, dole Mehran ya bar min ita, domin an ce min zai gabatar da ita a zaɓen da zai yi. Ya ka gani idan na fasa cewa ta taɓa aure? Amma wannan kuskure ne babba, kar ka yi amfani da abin da kake ji a kanta ka cutar da ita mana. Ka yi mata adalci idan ka yi min shiru, Ikram tawa ce. Ya faɗa da ƙarfi kafin ya shiga wasu zautattun bayanai kamar taɓaɓɓe.
Yana gaya mishi abin da yake ji a kanta tare da yadda yake ji duk wanda ya shiga tsakaninsu sai uwarshi ta haifi wani, amma tabbas sai ya kashe shi. Sultan Mehran kuma sai na tsaya da ƙarfin tsiya na raba su, ko kuma na raba mishi hankalin shi akan mulkin shi. Gaskiya kana son kanka da yawa. Da yarinyar nan tana da ra'ayinka dangane da zama da kai, da nan za ta dawo, amma da ke ba ta da ra'ayinka, wurin shi ta nufa. Don Allah kar ka shiga abin da zai dame ka har ƙarshen rayuwarka. Ya faɗa hakan a sanyaye. Shawara kake bani ko gargaɗi na kake? Murmushi ya sannan ya ce mishi, Abrad, ba ni da ikon baka umarni sai dai shawara. Idan za ka ɗauka, idan ba za ka ɗauka ba ka bar shi, Allah ya kyauta. An jima za mu bar garin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.